Asiri sai ƙara bayyana yake a ƙasar Najeriya dangane da sanja ƙara farashin man fetur da aka yi a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wa al'umma cewar shi bai san ma an ƙara farashin man fetur ba a cikin ƙasar ta Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin kalaman Tinubu, sai ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaryata cewar shi bai san ma an ƙara man fetur kuɗi ba. A dangane da abubuwan da suke faruwa duka a Najeriya, ya ce ba shi da masaniya akan wasu abubuwan domin ba sanar da shi ake ba. Haka zalika ba lokaci gare shi na cikakken karatun jarida ba, a cewar mutane wanda suka fassara shi da haka da cewar shi ya ce bai san ma an ƙara man fetur kuɗin ba, su kuma suka fara ƙalubalantar sa da irin manya-manyan kalaman da suke bakinsu na jin haushi tare da raɗaɗi akan kalmar da ya fito ya faɗa. Mutane da dama suna fassara kalaman Bola Ahmed Tinubu daga hawansa mulki zuwa yau kamar duka na renin wayo ne. A da kafin Bola Ahmed Tinubu ya hau mulki, an faɗi an tambaye shi an ce menene makasudi da kuma irin ƙudurorin da yake da su akan ayyukan da zai wa ƙasa Najeriya. Ya ce shi ma kansa bai sani ba, saboda bai san matsalolin da suke a Najeriya ba, sai ya hau ne zai sani. A dangane da haka bai ga abin da zai magance ba tukunna sai ya hau. Wannan da ya amsa ita ma dai ta yi wa mutane ba daɗi yadda Naja'atu a lokacin ta fashin baƙi. Sai kuma a lokacin da ake zanga-zanga, Bola Ahmed Tinubu ya fito an jera mai bukatun abin da ake so a yi a Najeriya, ga baki ɗaya ya yi fatali da su, wanda ya zo ya wata maganar mata daban ba ma akan abin da ya sa aka fara zanga-zanga ba. Sai kuma a wannan lokaci da aka sake ƙara man fetur kuɗi, ya fito ya ce shi bai ma san an ƙara man fetur ɗin kuɗi ba. Wayannan maganganu duka idan ka tara su zaka gano cewa daga bakin Bola Ahmed Tinubu suke fitowa. Sai dai menene abin da ya ɗau mutanen Najeriya? Wasu mutanen suna cewa kawai an ɗau mutanen Najeriya dabbobi waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Amma duka waɗannan maganganun an jajjona su ba za a gaya mai hankali ya shiru kuma ya zira ido ba a ci gaba da mulkarsa a haka an mai da shi dabba tinkiya. Lai babu shakka akwai babban ƙalubale inda al'umma suka fara fusata da fayyana waɗannan kalamai. To masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan shine bayanin Tinubun da yake a lokaci lokaci idan ya tashi wagarar da abu. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.